Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana.
Shirin za ku ji cewa shugabar kwankwariyar Venezuela ta ce an tura sojoji domin taimakawa ayyukan ceto bayan girgizar ƙasa da ta afku a ranar Laraba, wadda ta yi sanadin mutuwar sama da mutum 900. Ƙasashen Jamus da Poland za su fuskanci tsananin zafin ranar da zai haura digiri 40 a ma'aunin Celsius a yau Asabar. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta bayyana dalilinta na bayar da umarnin a hanzarta rufe sansanin 'yan gudun hijirar da ke garin Bama, wanda kuma shine mafi girma a wajen birnin Maiduguri.
Na farko shine rayuwa a sansanin gudun hijira wani rayuwa ne wanda bayi da daɗi. Sannan na biyu, akwai ayyukan masha'a da dama da yake faruwa a waɗannan sansanonin gudun hijira din. Abu na uku shine mutum ba zai samu ya yi sana'ansa har ya zama zai samu abin kansa ba idan yana zaune a sansanin gudun hijira.
Har ila yau a Najeriya, masana harkokin tsaro sun bayyana dalilin da suke gani sun janyo ƙungiyar masu iƙirarin jihadi na faɗaɗa ayyukansu a yankunan, wato a yankin arewa maso yammacin ƙasar.
Ɗaya daga ciki shine yanayin rashin tsaro da 'yan bindiga suka caza mana a wannan ɓangare. Na biyu, rashin isasshen tsaron iyakokinmu da kuma kasancewar hankalin jami'an tsaronmu ya rarrabu, saboda haka su waɗannan sai suka ga cewa sun samu dama su ma su kutso cikin Najeriya su ba da gudunmuwarsu wajen lalata ƙasar.
Akwai filimin na Lafiya Zinariya, inda a yau za ku ji wasu daga cikin illolin amfani da na'urorin sauti na zamani, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugabar riƙon ƙwaryar Venezuela Delcy Rodriguez ta ce an tura sojoji domin taimakawa ayyukan ceto bayan girgizar ƙasar da ta afku a ranar Laraba, wadda ta yi sanadin mutuwar sama da mutum 900. Hukumomi sun kuma takaita shiga jihar La Guaira, wadda tana daga cikin wuraren da girgizar ƙasar ta yi wa barna. Gwamnatin ƙasar ta ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin tabbatar da cewa ayyukan ceto na gudana yadda ya kamata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 50,000 har yanzu ba a gano su ba. Girgizar ƙasar ta kuma lalata ko kuma rusa gine-gine da dama a arewacin Venezuela, ciki har da babban birnin ƙasar Caracas. A ranar Juma'a da rana an sake jin wata girgizar ƙasa mai ƙarfi a gabar tekun ƙasar. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hare-hare kan Iran a matsayin martani kan wani hari da aka kai wa wani jirgin kasuwanci a mashigar Hormuz a ranar Alhamis, abin da jami'an Amurka suka ce ya saba ka'idar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. Cikin wata sanarwa da aka wallafa a kafafen sada zumunta, rundunar ta ce jiragen sama sun kai farmaki kan wuraren ajiye makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da kuma wata cibiyar gaɓar ruwa da aka ajiye na'urorin gano motsi a gaɓar tekun Iran.
The Revolutionary Guard has carried out an attack in areas.
Wakilin BBC ce rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta kai hare-hare a wuraren da sojojin Amurka suke a yanzu, ko da yake bata bayar da cikakken bayanai ba. Isra'ila da Lebanon sun rattaba hannu kan wani jadawalin yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shiga tsakani bayan zagaye biyar na tattaunawa a birnin Washington. Sakataren harkokin waje Amurka Marco Rubio ya ce jadawalin zai bayar da dama wajen dawo da cikakken ikon Lebanon da kuma sanya Hezbollah ajiye makamanta. Jim kaɗan bayan sanya hannu, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da kasancewa a kudancin Lebanon har sai an tabbatar da Hezbollah ta ajiye makamai. A Beirut, magoya bayan ƙungiyar Hezbollah da Iran ke goyon baya sun fito kan tituna suna zanga-zanga, inda suka nuna adawa da yarjejeniyar. Wani mamba Hezbollah ya ce yarjejeniyar yunkuri ne na kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita wuta ta Iran, wadda tuni ta tanadi cewar a dakatar da fada a Lebanon. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Jamus da Poland na shirin fuskantar tsananin zafin rana da zai haura digiri 40 a ma'aunin Celsius a yau Asabar, yayin da tsananin zafin kuma ya sanadin mutuwar mutane da dama a yammacin Turai. Masana kimiyya sun ce wannan yanayi na zafin shine mafi muni kuma mafi yaɗuwa da aka taba gani, inda kusan rabin birane 800 na yankin ke fama da irin zafin da ba a taɓa fuskanta ba. Masu shirya wani biki a Belgium sun bayyana cewa sun soke wasan kwaikwayo na wannan ƙarshen makon wanda ke tuna yadda Napoleon ya sha kayi a yankin, wato a yaƙin Waterloo. A birnin Birtaniya kuwa, wato a Birtaniya kuwa, ana sashen cewa tsananin zafin zai fara raguwa, inda ake sa ran za a samu ruwan sama mai ƙarfi da haɗari a gobe Lahadi.
Faransa ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin sojin Burkina Faso na katse hulɗar diplomasiya tsakanin su, inda ta bayyana matakin a matsayin mara tushe sannan kuma ya saba ka'ida.
A spokesman for the military regime in Burkina Faso announced on Friday
Wakilin BBC ya ce mai magana da yawun gwamnatin sojin Burkina Faso ya sanar a jiya Juma'a cewa yanzu babu wata alaka ta mutunta juna a tsakaninsu. Sannan ya zargi gwamnatin Faransa da ci gaba da gudanar da ayyukan da ke cutar da muradun ƙasa na Burkina Faso. Tun bayan da ya karɓi mulki a Ouagadougou a 2022, shugaban mulkin sojin ƙasar, wato Captain Ibrahim Traore, ya kori sojojin Faransa da suka shafa kusan shekaru 12 suna taimakawa yaƙi da ƙungiyar masu tsauran ra'ayin Islama da ke ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da ke cikin shirin. Isra'ila da Lebanon sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Washington bayan shafa kwanaki suna tattaunawa a Amurka. Sakataren harkokin waje Amurka Marco Rubio ya ce yarjejeniyar za ta samu da jadawalin tabbacin zaman lafiya mai ɗorewa tare da tabbatar da tsaro. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yarjejeniyar da yana zuwa ne yayin da wasu 'yan takaitattun dakaru ke ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka shiga. Sai dai Hezbollah ba ta cikin ɓangarorin da aka sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a ranar Juma'ar nan, kuma wani abu da har yanzu bai fito fili ba shine ko Hezbollah ɗin za ta amince ta janye dakarunta daga kudancin Litani da ke kudancin ƙasar. Cikin abubuwa 14 da yarjejeniyar ta kunsa da aka cimma tsakanin Isra'ila da Lebanon, ya ƙunshi dukkan ƙasashen na da 'yancin zama cikin aminci da juna tare da bayyana bukatunsu na kula da mutunta tsaron juna a matsayinsu na ƙasashe masu 'yanci. Haka kuma an samar da wata sadara a cikin yarjejeniyar cewa za a dakatar da dukkan wani yunkuri na siyasar duniya ko na shari'a tsakanin Isra'ila da Lebanon, inda dukkan ɓangarorin suka amince za su saki dukkan fursunoni da suke tsare da su tare da mayar da gawarkin waɗanda suka mutu. Sai da dukkan ƙasashen sun amince cewar duk da wannan yarjejeniya, babu wani dalili da zai hana su amfani da damar da suke da ita na baiwa kawunansu kariya ta fuskar tsaro a duk sanda buƙatar hakan ta taso.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To gwamnan jihar Borno a Najeriya Baba Gana Umara Zulum ya ba da umarni a hanzarta rufe sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Bama, wanda shine mafi girma a wajen birnin Maiduguri. Ya gwamnan ya kuma ce nan da wasu makonni za a rufe wani sansanin a Gwoza domin su koma, wato za a ba wa 'yan gudun hijirar dama su koma garuruwan da aka tanada don komawarsu. Sai dai ƙoƙarin mayar da 'yan gudun hijirar yana zuwa ne yayin da ake ta bayyana damuwa akan yadda ake ta samun karuwar miyagun laifuka a sansanonin da fargabar da ake yi na 'yan bindiga na shiga sansanin suna sace 'yan gudun hijirar, da kuma zargin da ake na yadda wasu mutanen gari su ma ke komawa sansanin don samun tallafi. A ƙarin bayanin da Dauda Iliya, mai magana da yawun gwamnan jihar ta Borno, ya yi wa Rabi'atu Kabir Runka.
Sansanin gudun hijira na Bama da aka rufe a shekaran jiya shine na 22 a cikin sansanonin gudun hijira da aka rufe, kuma kimanin mutane sama da 30,000 ne suke wannan sansanin gudun hijiran. Aka mai da su garuruwa daban-daban guda biyar. Akwai Jaudari, akwai Abbaram, akwai Dara Jamal, akwai Mayanti, ɗaya garin shi ma garin Bama ne. Saboda haka su biyar ne, kuma su mutanen su suka zaɓi garuruwan da suke so su je. Ba tilasta su aka yi ba, an ba su zaɓi ne cewa domin wasu su ɗin ba 'yan asalin garin ba ne, amma za a dubi garin da yake kusa da garin su.
Kamar me ya sanya aka ɗauki wannan matakin?
Na farko shine tabbatar da cewa rayuwa a sansanin gudun hijira wani rayuwa ne wanda bayi da daɗi. Sannan na biyu, akwai ayyukan masha'a da dama da yake faruwa a waɗannan sansanonin gudun hijira ɗin. Harkan shaye-shaye, harkan wanda ba daɗi haka duk suna faruwa a wannan sansanin gudun hijira. Kuma kin san yara ne suke tashi a irin wannan ɗabi'an, shi ma wani abu ne kuma wanda bayi da daɗi. Sannan kuma abu na uku shine mutum ba zai samu ya yi sana'ansa har ya zama gidaje. Kaman Mayanti da Daraja Mala akwai gidaje da gwamnati ta gina. Saboda haka duk waɗanda mutanen da za su koma ɗin suna da walau gida ko kuma shema da za su gudanar da su. Sannan kowane daga cikinsu za ba su naira 100,000 idan shi shugaban iyalin, idan misali namiji ne shi ma 100,000, in ma mace ce 100,000. In kuma namiji ne aka ba shi 100,000, matansa ko su biyu ne ko su uku, kowace za ba ta 50,000 50,000. Baya ga abinci, shinkafa, Masara, sannan kuma da wasu kayayyaki irin su bargo, katifa, zani, shadda da makamantansu. Duk waɗannan yanzu duk iyalan da aka ci an tsugunar da su 30,000 nan, kowane iyali an samu mashi da wannan abin da na faɗa miki, duk an haɗa an ba su.
Waɗanne matakai kuka ɗauka wajen ganin kun tabbatar da samun tsaronsu?
Abin da zai baki sha'awa shine duk wuraren da aka tsugunar da mutane, to kana sake ƙarfafa tsaro ne a wancan wurin. Dole sai sojoji da sauran jami'an tsaro sun ba da tabbaci akan cewa wannan wurin za a iya kawo mutane. Na biyu, za a bar jami'an tsaro a wurin. Sojoji, sannan kuma akwai 'yan Civilian JTF, akwai maharba, sannan kuma ga yanzu 'yan forest guard su ma da aka samar da su. Duk waɗannan garuruwan da lissafa miki za a tabbatar da cewa an tura waɗannan a garin, sannan kuma 'yan garin su ma da kansu suna da nasu tsari na tsaro ɗin domin su tabbatar da cewa garin su ya zauna lafiya.
Dauda Iliya mai magana da yawun gwamnan jihar Borno a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda a baya bayan wasu alamu ke nuna yadda ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi ke faɗaɗa ayyukansu a yankin arewa maso yammacin Najeriya, yankin da daman yake fama da ƙalubale na tsaro na 'yan bindiga. Ƙungiyar IS reshen yankin Sahel ta ɗauki alhakin wasu hare-hare da dama da aka kai yankin na arewa maso yamma na Najeriya, musamman ma a jihohin Kebbi da Sokoto da ke da iyaka da jamhuriyar Nijar. Wasu kafofi da dama dai na ganin faɗaɗar ƙungiyar ta IS a wannan yankin ta kasance ne kan yadda ta kula dangantaka da 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi a yankin waɗanda ake lakabi da Lakurawa. Akan haka ne Muhammad Annur Muhammad ya tambayi Dr. Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan harkokin tsaro a yankin Sahel, kan yadda yake kallon wannan lamari.
To jawaban da wannan rahoto ya fitar gaskiya ne. Akwai rahotanni masu tushe waɗanda suke nuna cewa ƙawar ƙungiyar ISIS wadda ke aika-aikanta a Sahel ta faɗaɗa ayyukanta na ta'addanci zuwa jihohin Kebbi da Sokoto, wasu ɓangarorin jihohin Kebbi da Sokoto. Kuma wato asalin abin ya fara ne tun daga farkon shekara ta 2024, inda ita ƙungiyar da da take a Sahel ta faɗaɗa aika-aikanta zuwa jihar Dosso ta Nijar, daga nan kuma ta fara wato shigowa jihohin Sokoto, inda za ka ga suna aika-aika a ƙananan hukumomi irin su Tangaza, su Gudu, su Illela, Binji da Silame da dai sauran ƙananan hukumomin wato Sokoton wanda suke wannan ɓangare, da ma wasu ɓangarorin jihar Kebbi da wasu ɓangarorin jihar Zamfara.
Binciken kamar yana nuna cewa wannan ita ƙungiya ta IS kamar ta samu shigowa yankin arewa maso yammacin Najeriya ne tana aika-aikata yanzu saboda alaƙa da ta samu da waɗanda ake kira Lakurawa, waɗanda daman su suna nan wannan yanki aka ce.
To gaskiya ba haka abin yake ba, ita wannan ƙungiya daban take, Lakurawa daban suke, kuma ba su da alaƙa da Lakurawa. Kai ma idan ka duba wato rahotannin da suke fitowa a ƙananan hukumomi irin su wato Illela da kuma dajin Gaidau na Illela, ita wannan ƙungiyar ta Islamic State Sahara Province yaƙar Lakurawa ma suke, faɗa suke da ƙungiyar Lakurawa. Domin kowa yana so ya zama shine sarki a dazukan da suke wannan aika-aika.
To me yake ba su damar wannan faɗaɗa ta aika-aikansu wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya, musamman masu waɗannan jihohi?
To akwai manya-manyan abubuwa da dama, bari in faɗa ma kaɗan. Ɗaya daga ciki shine yanayin rashin tsaro da 'yan bindiga suka jaza mana a wannan ɓangare. Matsalar rashin tsaro idan ya ci gaba da faɗaɗa, to sauran ƙungiyoyi 'yan daɗi bindiga da 'yan kama guri zauna su ma sai su ga cewa sun samu guri su shigo su ma su fara nasu aika-aikan. Abu na biyu, rashin isasshen tsaron iyakokinmu da kuma kasancewar yadda ƙasarmu ta zama ana yaƙi a arewa ta gabas, ana yaƙi a kudu ta gabas wajen 'yan taware, ga kuma matsaloli a Niger da Kwara da sauran gurare, hankalin jami'an tsaronmu ya rarrabu. Saboda haka su waɗannan sai su ga cewa sun samu dama su ma su kutso cikin Najeriya su ba da gudunmawarsu wajen lalata ƙasar.
Ina kake ganin lamarin zai iya kaiwa nan gaba kenan a ƙasar?
Akwai mummunan tsoro, Malam Annur, cewa idan waɗannan ƙungiyoyi suka ci gaba da samun gindin zama a arewa ta yamma, to za a iya samun wata hanya fetal ko kuma wani guri fetal da zai haɗa yaƙin da ake ciki a arewa ta yamma da kuma wanda ake ciki a Sahel. Ta yadda mayaƙan Sahel za su iya shigowa Najeriya ba tare da kowace matsala ba, nan kuma za su iya zuwa can su ma. In kuma aka samu wannan, to yanayin zai ƙara munana.
Dr. Audu Bulama Bukarti mai bincike kan harkokin tsaro a yankin Sahel kenan.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata kenan agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar Isra'ila da Lebanon sun rattaba hannu kan wani jadawalin yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shiga tsakani bayan zagaye biyar ana tattaunawa a birnin Washington. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. A wannan makon za mu ji wasu daga cikin illolin amfani da na'urorin sauraron sauti na zamani.